Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani da muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Komawa ta yi ta kwanta, shi kuma ya jawo bargo ya lulluɓe abinsa nan bacci ya ɗauke shi. Da asuba ta riga shi farkawa, wani haushi ya turnuƙe ta don ganin yadda ya yi wani ruƙunƙume ta a jikinsa. Wannan ai iskanci ne, ta faɗa a zuciyarta tana hararsa. Shi kan bai ma san tana yi ba don barcinsa yake yi abin shi, babu abin da ya dame shi. Jikinta ta yi ƙoƙarin zamewa daga nasa, amma sai ya farka ya ce, "Lafiya? Ko zazzaɓin ne?" Kai ta girgiza masa ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "To ina za ki je?" "Sallah zan yi." Juyawa ya yi yana kallon agogon da ke manne a jikin bangon ɗakin. Ya ga ƙarfe 5 har da minti 11. Miƙewa shi ma ya yi don tuni Nur ta tashi har ma ta shige banɗaki. Shi ma tashi ya yi ya nufi ɗakinsa domin ya yi alwala. Ko da ta fita daga bayin sai da ta soma rufe ƙofarta sannan ta dawo. Ni kam dai yau ba zan sake barin ƙofata a buɗe ba, saboda wannan mutumin da ba gaira ba dalili zai riƙa shigo min ɗakina. Ƙato da kai ka zo kana kwana a ɗakin ƙanwarka. Ai ko sai ba zai yi abin da kake yi ba wallahi. Tsaki ta saka a lokacin da take yin wannan magana. Ko da ya dawo daga masallaci ɗakinsa ya wuce domin yin shirinsa zuwa ofis, ya koma yana ɗan shirye-shiryensa. Anty Bili ce kawai da 'yan aiki suke ta haɗa hidimar yin breakfast. Ita kam 'yar gatan mai mijin tana gado tana sharar baccin safe. Bayan sun gama komai 'yan aikin suka ida gyara gidan tsaf. Ƙarfe 8 daidai ya Mahmud ya sauko, Anty Bili ce kaɗai a falon. Ta je ta tarbe shi. Jakar hannunsa ta amso tare da gaishe da shi. Ya amsa yana mai yin murmushi a kan fuskarsa wanda har sai da wushiriyarsa ta fita. Dining suka ƙarasa kamar yadda suka saba. Ta haɗa masa komai zuwa gabansa duk da ba wani ci yake yi ba sosai. Kofin shayi ya ɗauka ya juya yana juyawa da cokali. Ya ɗago yana kallon ta ce, "My Bili, wai ina Nur ne?" Ta yi ɗan murmushi, "Yaya ai kam ka santa. Tana cikin ɗaki. Tana cikin ɗakinta don tun ɗazu ta ƙi ta kuka, ta ƙi ta fito sai kuka take yi. Amma ina ga ba ta jin daɗi ne." Bai ce komai ba ya ci gaba da cin abincinsa. Zuciyarsa ce ta ce dole ne ya saita ma Nur zama a gidan nan. Don na kula har yanzu kanta yana rawa. Bayan ya kammala breakfast ɗin ne ya leƙa ɗakin Nur domin ya yi mata sallama. Sai ya ji ɗakin a kulle, dawowa ya yi Anty Bili ta raka shi har wajen motarsa. Sai da ta ga fitarsa sannan ta dawo, ita ma ɗaki ta koma don ta ɗan rintsa. Sai ƙarfe 10 Nur ta tashi. Bayan ta yi wanka ta shirya tsaf sannan ta fito. A falon ta iske Anty Bili. Ita ma tashi ta yi ta ƙarasa suka gaisa. Anty Bili ta ce, "Ki rinƙa tashi ki yi breakfast domin zama da yunwa ai kwata-kwata ba shi da daɗi kuma babu kyau ma zama da yunwa." "To antina," ta faɗa tana miƙewa. Bayan ta kammala ta dawo falon suka ci gaba da hira da ita da Anty Bili. Idan ka gansu sai ka ɗauka ya ne da ƙanwa, zuciyarsu fes, babu wani irin ɗan kishin nan ko kaɗan a cikin ransu. Don ita Nur har yanzu ita ma tana ɗaukar kanta ne tamkar 'yar shekara 10 ne. Ba ma ta kawowa kanta cewa ita zaman aure take yi. Ita dai in banda shirme babu abin da ta iya, Allah dai ya shirya. Sai wajen ƙarfe 12 Anty Bili ta shiga kicin tare da masu aiki. Amma Nur sai ma ta ƙara gyara zama wajen kallon fim ɗin da take yi. Anty Bili tana kicin wayarta ta shiga ƙara. Nur da ke kusa da wayar ta ɗauka ta duba. My Hamson ta gani an rubuta.
Baki ta taɓe tana faɗin, lallai Anty Bili ba ma ki san wane ne handsome ba. Wannan mai ƙatuwar fuskar kike ce ma wani handsome, kike ce wani handsome? Ba ta ɗaga ba sai da wayar gaba ɗaya ta tsinke. Sannan aka ƙara kira. Da sauri Anty Bili ta miƙa Anty Bili. Anty Bili tana ganin ya Mamun ne ta ce, "My handsome, yaya ofis?" Alhamdulillah ya faɗa yana ya ce, "Me kike yi ne?" Ina kicin mana domin ƙoƙarin haɗa maka abincin rana. Ajiyar zuciya ya ja sannan ya ce, Nur fa? Tana falo, yaya yanzu ma na rabota tana kallo. Bai ce komai ba. Ya yi mata sallama. Ita ma sai da ta ci gaba da aikinta bayan ta kammala. Sai ƙarfe 5 ya dawo kamar yadda ya saba zuwa, sannan duk sun sake wanka. Yau dai su Nur an yi abin kai. An saka atamfa riga da siket. Rigar ta yi matuƙar kama jikinta sai ka ce fenti. Anty Bili ce kawai ta yi masa sannu da zuwa, amma Nur kam ko kallo bai ishe ta ba. Shi ma bai bi ta kanta ba ya haye samansa. Anty Bili ta ce, Nur, tashi ki kai ma yayan namu ruwan sha. Daga nan ki haɗa masa ruwan wanka. Nur ta taɓa fuska, kai anty ki ƙyale shi, kin san fa shi fa ba a iya masa. Ba a yi masa gwaninta. Yanzu za ka yi masa abu sai ya je ya rufe ka da faɗa da wanda baka san gaira babu dalili. Daga masa kuskure sai ya nemi ya ce zai dake ka. Anty Bili ta riƙe kai, kai Nur, akwai gyara sosai a al'amuranki. Kin ga ki tashi, ba zai yi miki abin da kike tunani ba. Ni dai anty ki ƙyale ni kawai, in dai wancan masifaffen ne gara ma na kalli fim ɗina wallahi. Anty Bili bata sake ce mata komai ba, ta tashi ta nufi ɗakinsa. Tana mai jinjina wautar da Nur take yi a cikin zuciyarta. A kwance ta iske shi ya cika ya yi fam da jin haushi. Ta ajiye tiran da ta ɗauko na ruwa a saman tebur ɗin da ke gaban gadon ta ce, sannunka da aiki. Banza ya yi da ita, ko motsi bai yi ba balle ya ba ta amsa. Ba ta yi zuciya ba ta tsiyaya ruwa a kofi ta je bakin gado ta zauna. Ta zauna dab da shi, yaya tashi ga ruwa ka sha. A hankali ya buɗe idanunsa cikin masifa ya ce, sai yanzu kuka tuna da ni ko? A'a, wa ya isa ya manta da kai? Yi haƙuri don Allah, karɓi ruwan ka sha. Na ƙoshi, ya faɗa ya lumshe idanuwansa da suke nuna alamun gajiya. Ruwan ta ajiye cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri don Allah my handsome. Ka san dai babu yadda za a yi mu manta da kai a cikin gidan nan. Ya ce, za ki faɗi haka kuwa, mintuna na nawa da shigowa gidan amma babu wanda ya neme ni kuma babu wanda ya nemi inda nake. Idan ba mantawa aka yi da ni ba to me aka yi kenan? Shiru ta yi don ta san halin kayan nata sarai. Da ƙyar ta lallashe shi ya sha ruwan, sannan ta haɗa masa ruwan wanka. Ita ma ta taimaka masa wajen wankan. Ta shafa masa mai ya shirya cikin farar jallabiyarsa suka sauko falon. Sanda suka sauko tuni Nur ta bar falon. Shi ma masallaci ya tafi domin yin sallar magariba. Dama sai an yi isha'i yake dawowa. Har sannan kuwa Nur bata fito ba. Anty Bili ta haɗa masa abinci ta ce, Bismillah bari na kira Nur. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin ta yi zamanta. Ita don iskanci kullum sai an kira ta wajen cin abinci, kar ta fito. Idan ma bata fito ba ai cikinta za ta yi wa ba cikin wani ba. Ba don Anty Bili ta so ba ta koma ta zauna suka ci gaba da cin abincinsu. Har suka gama Nur bata fito ba, tana ɗaki abinta kwance kuma ba bacci take yi ba, idonta biyu ba dai ta yi niyyar fitowa ba ne kwata-kwata. Bayan sun gama Anty Bili ta ce, yaya don Allah bari na yi ma Abba sannu da zuwa. Don ina so mu yi wata magana da shi kafin ya sake yin barin ƙasar tasa.
Don ka san Abba ba a daɗewa yake barin ƙasa. Ok, amma ki bari sai gobe mana. A'a yaya, gara na je yanzu, ka san dai zai iya cewa zai fita gobe, sai in ka ga ya bar ƙasar. Ok, to ki gaida su, ɗazun na shiga ni mun gaisa. Ki ƙara miƙa mini gaisuwa dai a wajensu. Ya ce, oh, dama ki ƙara miƙa masa gaisuwa a wajen, ki ƙara miƙa mini gaisuwa a wajensu domin ɗazu da na shigo ban ga sauran mutanen gidan ba. Miƙewa ta yi tana faɗin za su ji. Ya ce, oh, dama ki ce sai da kika gama shiryawarki sannan kika nemi izini. Dariya ta yi tana faɗin afuwa my prince. Shi ma dariyar ya yi ya ce ba komai my dear. Miƙewa ya yi bayan ta fita ya nufi ɗakin Nur. Tana kwance a saman kujera idanunta suna kallon sama. Da alamu tana tunani ne na duniya har ya shigo ya zauna bakin gadon bata sani ba. Ya san tana tunanin iyayenta ne, yana ganin ya kamata su Daddy su sanar da ita ko don ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Ko ba komai za ta yi ma iyayenta addu'a. Gyaran murya ya yi sannan ta san da shigowarsa. Ta tashi zaune amma ba ta kalli inda yake ba. Shi kam sai binta yake yi da kallo don ganin yadda take ta cin magani.
Ya girgiza kai tare da ƙara tsare gida don so yake ya kafa mata dokoki a ciki. Ya ce ke, a ƙasan maƙoshinta ta ce na'am. Bai damu da yadda ta amsa masa ba ya ci gaba da faɗin waye sa'anki a gidan nan? Sai da ta kalle shi sannan ta ce babu. Me kike nufi da zaman ɗaki kullum sai an zo an kira ki wajen cin abinci? Baki ta zumbura ta ce ni fa ban ce dole ne idan za a ci abinci sai kun neme ni ba. Leɓensa ya cije don ya lura sai ya buɗe mata wuta tunda lallashi ba zai yi mata ba. Cikin tsawa ya ce ki shiga hankalinki don wallahi yanzu zan ɗumama miki jikinki. Don rashin mutunci ina miki magana kina maida min yadda kika ga dama ko? Daga yau ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe da zan miki magana ki riƙa yi min amsa yadda kika ga dama. Na kula duk aikin gidan nan Bilkisu ce take yi saboda ke baki da kunya, kullum kina kwance sai dai a taso ki ki ci ko shi kaɗai kika sani. Ki ci ki koma gado, baki san idan na dawo ki zo ki min sannu da zuwa ba. Baki san ki ɗebo ruwa ki kawo min ba, baki san ki haɗa min ruwan wanka ba. Baki san ki zo ki yi wa mutane girki ba. Kawai ke kin gane ki riƙa zama a ɗaki. Ke kawai abin da kika sani shine ki ci ki kwanta ki yi barci ki tashi ki yi kallo ko? Haka kika ga su mama suke yi a gida. Haka za ki yi rayuwar kina ɗaukar kanki a matsayin ƙaramar yarinya. Duk wannan ayyukan babu wanda baki iya yi ba a gida. Amma nan saboda kin samu mai yi miki shine za ki yi biris da yin haka. Saboda raini kina kallon na dawo Bili ta yi min sannu da zuwa. Ke ko kallo ma ban ishe ki ba saboda raini. Daga ƙarshe sai kika ma tashi kika bar falon. Wato ga mai takura miki ya dawo gidan. Sai Bili ce ta kawo min ruwan sha har ɗaki. Tun da ya fara maganar take kuka amma saboda ta ɗan ɓata masa rai sai ma tamke fuska da ya ko kula da ita bai yi ba. Ya ci gaba da faɗin kin san halina sarai don haka wallahi ki shiga hankalinki. Ni ba tsaran mijinki ba ne da za ki zo kina min abin da kika ga dama a cikin gida. Daga yau duk safiyar da kika tashi ki ringa haɗa breakfast kafin na fita ofis. Dole ne idan ranar girkinki ne ki haɗa min ruwan wanka, ki bani breakfast na ci. Idan na gama ki kira ni mu je har wajen mota ki jera ki raka ni. Ki dawo ki gyara min ɗaki, dole ne ki girka abincin rana a kawo min ofis. Idan na dawo ki tarbe ni, ki raka ni har ɗakina ki bani ruwan sha, ki haɗa min ruwan wanka. Ke wankan ma idan ta kama ke za ki yi min. Da sauri ta juyo tana kallonsa ya sake tsare gida. Daga yau kar na sake jin an kira ki wajen cin abinci tunda ita ai ba sa'arki ba ce.
In ko hakan ta sake faruwa, ranki in yayi dubu sai ya ɓaci. Kin san halina kuma kin san ni sarai, duk abubuwan da na lissafo miki babu wanda baki iya yin ba a ciki. Nur ta ce, har yi maka wankan? Fuska ya ƙara tamkewa ya ce, i. Nur ta fashe da kuka tana faɗin, ni wallahi ba 'yar iska ba ce. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.